Sauraren mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Lahadi 21 ga watan Yuli na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma da jihar Damagaram, inda har yanzu ragin kuɗin man da gwamnatin ƙasar nan ta yi a makon da ya gabata ke ci gaba da jan hankalin jama'a. Wasu daga cikin Damagarawan da abokan aikinmu suka tuntuɓa sun yaba ma gwamnatin dangane da wannan mataki da ɗauka, inda suka nuna jin daɗin su ƙwarai da gaske.
Gaskiya tabbacin wannan alkawari da aka yi kuma aka cika, wallahi babu abu ne mai daɗi, saboda yanzu wajen shekara 12 da rabi 'yan Nijar suke jiran ya kasance wani kuɗin mai ya rage. To yanzu da ya kasance an yi an haɗi kuma sai ya cika alkawari, sai mu ce alhamdulillah. Muna godiya ga shugabanninmu, muna godiya kuma ga 'yan premier minister mu da sauransu. In kuɗin mai ya rage, dole duka wasu abubuwa ci maka da sauransu duka za ciki kwana za ga sun rage. Kenan babban abu ne wanda za mu yi alfahari da aka yi shi a cikin ƙasarmu. Sai mu ƙara godiya ga CNSP. Na fari a gani na a sa wajen noma, na biyu a sa wajen kula da ilimi, in so kuma da uku ana iya sawa kula da lahiya. Su biyun wannan su ne masu muhimmanci, in so kuma lahiya ya biyo baya.
Gwamnati ta yi iya ƙoƙarinta ita ma, tunda an rage kuɗin mai kenan. Din da aka ce mai yayi tsada, daman abinci wajen transport za a sha wuya. To alhamdulillah, tunda yanzu ta rage, muna fata kuma muna addu'a yan kasuwar mu su ma su kama mu, tunda mai an dan rage shi kenan, su ma kamata a diba a gani talakawa masu sayan shinkafa. Yanzu shinkafa ta zama sai gidan wani da wani, sai biki. Kenan ya kamata su ma yan kasuwa su tausaya mu yadda mai gwamnati ya rage mai, mu ma su mu adalci wajen ka abincin suhuri. Kenan muna fata shi ma Allah Ubangiji ya ka sauƙi a kan shi. To alhamdulillah, kuma Allah Ubangiji ya kamo mu ga hanya inda za a samu kuɗi. Wannan kuɗi da su zo ƙasa cikin Niger, ana son ci gaban talaka. Ɗaya a zuba shi ta kan hanyar transport yadda za a yi cimaka ta shigo da sauƙi. Allah ya kamo mu sauƙin abu. Talakan ya ji daɗi, gwamnati ya ji daɗi. Kuma kashin na biyu wajen taimaka ma karatun yara ƙanana, su ma wannan gurin muna so gwamnati ya gwadamta jarumtar shi, saboda yau duk ƙasar da yara ba su da ilimi, babu inda za ta yi.
Ka ce yau an rage mai ma essence ma, wanda shine dai muke cikin zirga-zirga a kullum wanda muke shan shi. An rage kusan dala 8 da wajen tamma ɗaya aka rage. Kenan wannan ba mu taɓa gani ba, a yanzu ne muke jin daɗin ke an rage mai, mu za mu je station mu je mu sha mai, da maimakon mu je mu irin na cuwa-cuwa wanda ake ɗauka, wanda ga yana yanzu a station an rage mu wajen kusan dala 8 da tamma ɗaya. To alhamdulillahi, muna goyon bayan wannan tahiya da ake yi, kuma Allah sa kuma gaban nan ma adda da za mu kara manya kara ragewa ma alheri ya shigo ƙasa. Mun to wannan kuɗi inda muke so a sashi ƙoƙarin wannan mulki na CNSP, abin da muke so yanzu harkar abinci, harkar noma, abin ƙasashen da ya kamata. Inda ƙasashe wanda suka ci gaba wannan harkar noma ranin ne. To yanzu mu ya kai yanzu ne CNSP da ta kawo muka fara Nura da muhimmancin kiwo da noma yadda ya kamata.
Wannan dai kuɗi da aka samu ƙasar mu da za ta samun shi na FMI, gaskiya muna buƙatar shi ta sa shi saman education. Kenan aka samu halu aka yi injectan wannan kuɗin cikin santé, shi ma cikin kiwon lahiya kenan, shi ma nan za a ƙara ci gaba. Hallo kuma da wani na uku, wannan bisa agriculture, bisa fannin noma, tunda ƙasa ba ta yi sai da noma, sai da abinci da kiwo da sauransu. Kenan nan ma talakawa sosai za mu ji daɗi.
Daga ragin kuɗin mai mu zo ga ragin kuɗin shinkafa, inda ƙungiyar manyan 'yan kasuwa masu shigowa da fitar da kayayyaki ga ƙasashen waje ta tabbatar da cewa kuɗin shinkafan zai dawo daga jikka 16.5 zuwa jikka 17 na sefa. Hakan ya biyo bayan samuwar da shinkafa ta yi a cikin kasuwanni, in ji shugaban ƙungiyar Alhaji Sani Shekarau Garo.
Lallai abin da ya faru shine yau kamar kwana 4 haka nan zuwa 5, sojojinmu na Nijar sun ƙoƙarin da suke duka sun shigo da kaya namu irin yadda ya kamata. Mun gode, Allah saka musu alheri. Yanzu me ya rage gare mu? In ka sun ka shigo za a yi da su, saboda manyan-manyan masu kayan duka waɗanda adda kayan duka sun shigo da kaya. Kenan ba nan garin Yamai ba, dukkan region na Nijar sun aika kaya ko ina ko ina, babu wani region da ba aika musu motoci ba, aka tabke can kuma suna saidawa kuma da rahusa. To yanzu tun ana samun shi 700 ta sami ragowa. Idan ke tun ta sami ragowa, yanzu kuma in ta shigo kaya suna isa kaya, dole kansu ba kasa. Ta kare ta koma kamar 17, 17. Akwai wata ma ana samun ta 16, kamar muna da wata Nijar ake yi nan ƙasar Sayi, ni dai ina da ita Ƙasar sa yaƙin ta da lamar sai ana isa mata 16. Wajena ina da ita, kuma na san garin gado haka ne. Kuma nan da gaba dole ta rage. In ka ji an ce kaya sun yi tsada, babu su ne. Shinkafa da muke ci kwanakin baya, mutane ba su gane ba ne. Ai ba ɗaya ba ce dai da shinkafa mu. Kuna jin dutsen da ke gare ta. To tunda muna mace, dole mutanen mu su saye su saida, dan kar a ce sahiya ta waye a ce babu shinkafa cikin ƙasar nan. To yanzu kwamanda ɗinmu ya zo, kuma waɗanda suna kama muna nan ƙasashen waje da ke shigowa da shinkafa, har mun ka samu mutanen sun kai kwamanda sun ka zo yanzu. Allah saka musu da alheri, sai muna ƙoƙari. Dan daga Burkina na aka sako mana shinkafa kamar mi mun yi amfani da ita, amma yanzu ma mun cimma ta manya-manyan 'yan kasuwa sun kawo shinkafa. Kuma fannin masara da haci da dawa da wake, yau akwai masara, akwai haci, akwai dawa. Kuma kowa sani su ma sun sabko yau zaman da ake yi. Tun da kwanakin ba sun kai 40 da wani abu, yau na ganin kana da 40 ko 40 ba wani kana sayan buhu. Don ki kaya duka sun rage.
A garin Lokoko da ke cikin gundumar Tsibiri a jihar Dosso, an shirya sabka ta Alƙur'ani mai tsarki tare da yin addu'o'i na roƙon Allah ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Wani ɗan asalin garin na Lokoko ne, Alhaji Adamu Mummuni, wanda aka fi sani da sunan Zamani, ya ɗau nauyin shirya wannan sabka ta Alƙur'ani wadda ta samu halartar shugaban gunduma ta Tsibiri. Bizo Abubakar ya haɗa mana rahoto.
'Yan ƙasa na ci gaba da ƙara ƙaimi a cikin ƙoƙarin da suke yi na yau da kullum domin ƙara danƙon zumunci da kuma tallafa ma ƙasarmu Nijar ta hanyoyi daban-daban. Kamar misalin wannan taro da aka yi a ranar Juma'a nan da ta gabata a garin Lokoko, inda al'ummar musulmi da dama suka tattaru domin karanta Alƙur'ani mai girma da salloli da kuma addu'o'i ga ƙasarmu Nijar domin Allah Maɗaukakin Sarki ya tsaya mata a cikin kokowar da take yi da maƙiyanta baki ɗaya. A wannan taro dai an samu halartar firefe na gundumar Tsibiri da ke jihar Dosso, cewa da Ali Amadu, sannan da mai garin Lokoko Aliyu Ango Najaba, da kuma mai martaba sarkin Takatsaba, cewa da Adamu Falke.
Taruwa da an ka samu kai bisa ga alherin da aka tanada don wannan ƙasa tamu ta Takatsaba, don wannan ƙasa tamu ta Nijar gaba ɗayanta. Allah shi albarka. Wannan shugaba namu firefe, Ubangiji Allah ya sa gama lahiya. Allah ka sa bawanka ya gama lahiya. Duk abin da yake nuhi cikin zuciyar shi na alheri, Allah ka ida mai. Da shi da mutanen shi waɗanda a tare da shi. Allah ka hore mu na zama lahiya da kwanciyar hankali. Muna godiya ga wanda a sanadin wanga abin. Allah shi mishi albarka.
Wannan tsari dai ya gudana ne a ƙarƙashin jagorancin Malam Adamu Mummuni da aka fi sani da suna Zamani, wanda yana ɗaya daga cikin 'yan asalin karkarar Lokoko da ke ci gaba da loka ƙoƙari domin ba da gudunmawa a cikin wannan sabuwar tafiya ta ƙasarmu Nijar.
Wannan taro da yake na kira malamai, ya ce su zo su yi mana abin ga su yi ma ƙasa sabka na Ƙur'ani, a samu abin ga, a samu kwanciyar hankali. A samu kwanciyar hankali, a samu lahiya a cikin ƙasar mu ta Nijar. Ya zanto magabatanmu Allah ya ba su sa'a. Sozawa, ɗiyanmu, ƙannanmu, yannanmu da suke hilin daga, mun yi wannan abu ne da Allah ya ba su sa'a kan maƙiyansu.
Ɗimbin musulmi da kuma mazauna karkarar Lokoko da suka yi cincirindo a wannan wuri inda aka gudanar da wannan taro na karatu Alƙur'ani da kuma addu'o'i. An yi amfani da wannan dama domin wato wayar musu da kai da kuma isar da saƙo na musamman na ci gaba da cuɗanyar juna domin tabbatar da kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya a duk faɗin ƙasa. Hasali ma irin yadda ya kamata a shayo matsaloli na rikita-rikitan da ke tsakanin manoma da kuma makiyaya don kada a samu saɓani a tsakaninsu a daidai wannan lokaci na damana da muke.
A taƙaice dai ku jeunes ana so ku zamanto, ku zama abun nan tare, saboda ku taimaka ma kasanku, ku taimaka ma garinku, a yi aiki da ku, a ba ku, menene ake horo, puisque haka ne wanda ya soye ka ya iya gaban ya ba ku horo. Don saboda ku samu ku girma, ku tashi, ku zama lottijawa na gaskiya, mutumin gari. Kun gane ko? Amma ku bar, kar ku sa cikin kankuna ya ku yi shari'a. Kamar wasu da su 'yan banga da sauransu ba su shari'a. Ka gane ko? Ana organizing su ne don saboda in suna nan wasu abubuwa ana iya kare su. Amma in ya zamanto dan shari'a ne, ba ku shari'a. Kar ku tai ku kama mutum ku darme shi ku ba shi kashi ku ce ka haka. Kuma in dai abu har ya kai gaba abun hukuma, kar ku sa bakin ku ciki. Tunda in kun sa bakin ku ciki ba ku da gaskiya. Waɗanda aka ce su yi wannan shari'a na, ku bar su su yi aikin ku.
Bugu da ƙari, a wannan taro dai an ba da taimako na magunguna zuwa ga gidan likitan garin Lokoko. Haka zalika an ba da taimako na abinci domin tallafa ma masu ɗan ƙaramin ƙarfi da ke cikin wannan karkara a daidai lokacin wannan damana domin su samu gudanar da ayyukan noma a cikin tsanaki.
A ranar yau ne a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan aka fara jarabawar shiga makarantar koyon aikin soja ta yara, Prytanée Militaire. Ga labarin da muka samu dai, ya zuwa yanzu an tafiyar da wannan jarabawa lami lafiya ba tare da samun wata matsala ba daga wannan wuri zuwa wancan, ma'ana daga nan Yamai har zuwa jihohi.
Ingénieur colonel Ashiru Yakuba, ni ne shugaban Prytanée Militaire de Niamey. Donc yau ne ake concours kin École des enfants de troupe. Donc ba Prytanée ɗaya ne ba, akwai lakwaloli su ma na ƙasashen waje kamar Togo, Benin, Burkina, Senegal da Côte d'Ivoire. Muna tura yara can. A wanga concours kin yara da 120 za mu ɗauka, 90 garçons et 30 filles. Donc duk matakai an ɗauki matakan ƙwarai. Et le concours, insha Allah, il se passe dans de bonnes conditions. Kuma mun san da wayanda sun ka gwani su ne za su samu. Allah ya ba su sa'a.
A makarantar École Normale nan Tawa nan ne anka ƙaddamar da wannan jarabawa ta ɗaukar yara matasa shiga aikin soja, cewa da enfant de troupe a turanci. A jimilce a nan jihar Tawa 'yan takara su 147 ne, daga cikinsu akwai 'yan mata su 45. Cibiyoyi guda biyar ne anka keɓe inda za a yi wannan jarabawa. Abubuwan da za a aiki cikinsu guda uku ne. Na farko akwai dictée, akwai kuma étude de texte, akwai calcul problème. Kan haka ne magatakardan gwamnan jihar Tawa Haruna Asakale tare da rakiyar tawagar da ke dafa mishi baya, hukumomi na bariki na wannan jiha sun ka kasance a makarantar École Normale nan Tawa inda ake yin wannan jarabawa. A lokacin da ya ɗau jawabi, kamar yadda ya saba, lalle ya yi ma yara galgadi da jan kunne da cewa su kwantar da hankalinsu sosai banda waiwaye-waiwaye, saboda ku ne manyan gobe masu zuwa tsaron ƙasar nan tamu, kuma kuna da saƙon gaisuwan magabata na koli, musamman ma shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP, cewa da Général de Brigade Abdourahamane Tiani da gwamnatin shi. Allah ya ba ku sa'a. Bayan jawabin magatakardan gwamnan jihar Tawa, sai na shugaban wannan jarabawa reshen jihar Tawa, Komanda Lawali Shekarau Adamu, inda ya muna ƙarin bayani dalla-dalla yadda tsarin jarabawa ke gudana yanzu haka da ma matakan da suka nan ga ɗauka domin ganin an yi ta cikin kwanciyar hankali da tsanaki. A ƙarshe mu ƙara jaddada muku da cewa dai a wurin wannan jarabawa ta ɗauka yara matasa aikin soja, cewa da enfant de troupe, a tare da taimakon ofishin ministan tsaro na ƙasar nan tamu da ofishin ministan ilimi, an ɗauki duka ƙwararrun matakan da duk sun ka dace na ganin an yi wannan jarabawa lahiya an ƙare lahiya.
A wannan shekarar ta bana ta 2024, musamman ma dangane da wannan jarabawar da za a yi, ko mu ce concours na shiga wato makarantar nan ta horon soja da ake kira da ita Prytanée Militaire, a fuskar jihar Damagaram an amshi takardu 119 cicif. A fuskar wato ma'aikatar jiha mai kula da sashen ilimi, bayan wato bincike an gano cewar akwai takardu guda bakwai wanda ɗaliban shekarunsu sun huce. Ɗalibai 183 a fuskar jihar Damagaram suka kasance a gurin ita wannan jarabawar. Daga ciki akwai ɗalibai 143 ɗiya maza ne, sannan akwai ɗiya mata guda 40 wanda aka kasafta su wato a classe guda shidda. Gwamnan jihar Damagaram Kanal Isufu Labo, wanda yake tare da rakiyar wata babbar tawaga da ke kumshe da hukumomi na bariki da na gargajiya da wakilai na jami'an tsaro daban-daban, ya kasance wato a makarantar École Normale Askiya Muhammad, inda ya kaddamar da soma ita wannan jarabawar a hukumce. Kafin ya buɗe envelope da ke ɗauke da ita takardar ta jarabawar, Kanal Isufu Labo ya yi amfani da wannan dama da sunan magabata na koli jan hankalin ɗaliban tare da yi musu fatan alheri da kuma fatan Allah ya ba mai rabo sa'a. Daga nashi waje, chef de bataillon Isa Abubakar mai kula da ita wannan jarabawar a fuskar jihar Damagaram ya ce an ɗauki duk ƙwararrun matakan da suka mata don ganin an yi ita wannan jarabawar cikin kwanciyar hankali da lumana.
Mu kammala shirin da jihar Damagaram, inda ranar yau ne aka yi bikin naɗin sarautar Jarumar Tambara a fadar mai alfarma Alhaji Abubakar Sanda Umaru, wato Sultan ɗin Damagaram. Bikin da ya samu halartar ɗimbin jama'a, haka zalika da magabata na gwamnati da na gargajiya, kamar yadda wakilin mu Kasum Muntari ya tabbatar mana a cikin wannan rahoton.
Sultana ta Damagaram, wato wannan babban masarauta ta Damagaram, ta kasance tamkar ranar sallah wato a jiya, albarkacin wannan naɗi da aka ma Madam Nuhu Hajara Usman Jallo a matsayin wato jarumar Tambara gabaki ɗaya wato ta Damagaram. Wannan kwa ƙarƙashin jagoranci mai girma Sultan na Damagaram, Alhaji Abubakar Sanda Umaru. An gudanar da wannan sabga cikin kaɗe-kaɗe da raye-raye, sabga da ta samu karramawar tubarkalla tururuwar al'umma maza da mata. Daga ciki akwai hukumomi na bariki na gargajiya, kusoshin ma'aikata, sannan da kuma 'yan uwa da abokanan arziki na jarumar Tambara. Jarumar Tambara, me ake nufi a huskar wato wannan masarauta ta gargajiya ta Damagaram? Ga abin da shi da kanshi mai alhurma mai daraja Sultan na Damagaram, Alhaji Abubakar Sanda, ke bayyanawa bisa kan wannan matsayi.
In aka dibi wannan tarihi, ita da kanta tana da nasaba da gidan nan wajen ɓangaren uwarta. Abu ne wanda yake tarihi ne ya daɗe, saboda haka ya kamata lokaci-lokaci a dinga tuna irin wannan. Kuma akan wannan dalili ma ina ƙarawa jama'a godiya da tarban da suka yi da kulawa da suka yi, yadda suke tunaninmu haka muke tunaninsu har kullum.
To cikin kaɗe-kaɗe da raye-raye ne, musamman ma algaita da sauran kakaki da dukkan waɗansu abubuwa na gargajiya na wannan masarauta, aka yi wannan naɗi ga Madam Nuhu Hajara Usman Jallo a matsayin wannan jarumar wato Tambara. Kuma babu shakka daga cikin jawaban da aka yi, bayan jawabi na mai martaba Sarkin Damagaram, Alhaji Abubakar Sanda Umaru, ita kanta mai wannan matsayi ta tashi ta miƙe tsaye domin godiya ga mai martaba Sarkin Damagaram, godiya ga dukkan waɗanda suka kawo tasu gudunmuwa har Allah nuna mana wannan rana ta samu kuma wannan matsayi.
Ina ma Allah godiya, ina ma masarautar ƙasar Damagaram godiya. Allah saka da alheri abin da aka yi muna. Kuma ina fatan Ubangiji Allah ya sa wannan rana ta kasance mana rana mai albarka, kuma za mu yi aiki tuƙuru na ci gaban ƙasar Damagaram.
Mu sanar da ku a ƙarshe, Madam Nuhu Hajara Usman Jallo babu shakka ɗaya daga cikin shika-shikan ma'aikatan wato gidan likita ne, kuma ta samu horo bisa kan jagorancin wato projet daban-daban a cikin faɗin ƙasar nan tamu. Mace ce mai aure kuma tana da 'ya'ya tubarkalla guda uku. Sai mu yi fatan Allah ja zamanin jarumar Tambara ta Sultana ta Damagaram.
To jama'a masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran.